Ukraine, wanda ittijahin yaƙin, na ce mashi yaƙi ne saboda in ba mai da hankali ba, kwana-kwanan nan Rasha za ta canza ma abin da take a Ukraine ɗin suna daga aikin soja na musamman zuwa yaƙi. Wannan ku sani, ina gaya muku, ina shelanta muku, in ba a mai da hankali ba, kwanan za ta canza ma abin da take a Ukraine ɗin suna, da dalilin cewa ta gargaɗi ƙasashen Turai akan cewa kar su ba Ukraine ɗin manya-manyan makamai, saboda su suke jinkirta gama yaƙin. Na biyu kuma ta gargaɗe su akan cewa idan suka ba Ukraine makamai waɗanda ta yi amfani da su ta hari fararen hula a wuraren da ta kama daga Ukraine din Rashawa, to yaƙin zai canza. To kuma duka guda biyun an yi su. Ƙasashen yamma din sun fara ba Ukraine manya-manyan makamai, sannan kuma Ukraine din tana yin amfani da su tana harar farar hula. Kuna ji na? To, sannan kuma akwai alama cewa ƙasashen yamma din daga ƙarshen al'amari sai dai dole su turo da sojojinsu Turawa. Me yasa? Saboda ainihin umda ɗin ƙwararru mayaƙa sojojin Ukraine, Rasha ta riga ta gama da su, babu su. Dama yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ta shelanta denazification ko demilitarization da kuma tabbatar da neutrality din Ukraine. To kuma ta yi su din, ta yi guda biyun. Waɗannan sojojin mayaƙan na Azovstal a Mariupol, kun tuna? A Mariupol, a wannan masana'antar su 2,000 ɗin nan waɗanda sai Rasha taimaka wanya, su ne ainihin 'yan Nazi din, ultranationalist din. Su ne wanda aka yi amfani da su lokacin da Zelensky ya zama shugaban ƙasa, aka haramta harshen Rashanci a Ukraine baki ɗaya, musamman a Donbass, cewa laifi ne a jika kana magana da Rashanci. To da su aka dinga amfani ana kashe Rashawa. Kun gane ni? Wayannan su 2,000 baki ɗayansu yanzu Rasha ta kama su. Ba a san matsayinsu ba a wurin Rasha. Fursunonin yaƙi ne ko abokan gaba mayaka, enemy combatants ne ko prisoners of war? Saboda kowanne a dokokin ƙasa da ƙasa yana da hukuncin shi. Su Turai suna so ne a ce masu fursunonin yaƙi, su kuma Rashawa suna ganin ya kamata ne a ce masu enemy combatants. To ire-iren wa'annan Rasha ta riga ta kakkaɓe. Saboda haka yanzu abin da Ukraine take yi shine tana ba da horo na wucin gadi da gaggawa ga waɗanda asalinsu su ba soja ba ne. Saboda haka bai wadatar ba ya zama an kawo manya-manyan makamai daga Turai. Kuna bi na sosai? Saboda manya-manyan makamai daga Turai suna buƙatar manya-manyan ƙwararru, waɗanda ko da ƙwararrun ne ma sai an horar da su a kan su makaman. To kuma dama asalin su sojojin ma babu su dan an kashe, balle a sami ƙwararrun da za a horar ɗin yanzu, wanda zai ɗauki lokaci. Saboda haka abin da ya rage ma Turai shine bayan ta aiko da manya-manyan makamai, to kuma aiko su tare da Turawa su sa uniform ɗin Ukraine. Saboda haka duk lokacin da haka ana sarrafa waɗannan makaman, to a bayan su tabbas ba Ukrainiyawa ba ne. Kun gane abin da nake nufi? Yanzu ana gaɓar yaƙin duniya na uku ne. Shine abin da Sayyid Khamenei ya gaya wa Putin a lokacin da ya tafi Iran.
A taron da aka yi na ƙasashe uku tsakanin Iran da Turkiya da Rasha a kan Siriya, ya ce inda ba a tsaida NATO ba a Odessa da sauran wurare, da yanzu wani labari daban ake yi. Saboda haka shi ya wuce India, Iran ta wuce India yanzu akan nuna cewa mu ba ruwanmu, ita ta zo ne suna goyon baya. Kuna jina sosai? Ta wannan fuskar kenan cewa ba sojojin Ukraine. Kuma kibiyar yaƙin tana ta ƙara bayyana kawai akan cewa yaƙin ba wani yaƙi ba ne wanda yake akwai mu'adala a cikin shi, daidaito babu. To amma su ƙasashen yamma ɗin suna ta ƙoƙarin a ci gaba da yin yaƙin saboda suna ganin kamar za su iya durƙusar da Rasha, amma kuma al'amarin kullum yana komawa a kansu ne. Kuma Rasha na yin abin da ta ga dama dangane da energy ɗinta, gas da mai da kuma sauran abubuwa a duniya. To kun san wannan ya tilasta ma Biden ya je Gabas Tsakiya, inda ake yanzu ana ce mashi West Asia wani lokaci, Asia ta Yamma, da manufofi wanda zan gaya muku yanzu, waɗanda kuma ba ɗaya daga cikin manufofin wadda ya cin mata, sai ma dai ya dawo da mura, yanzu ma ba a ganin shi saboda hancin shi yana yoyo. Kila suna cikin karamomin IMN, inda IMN ne. Ya je ne saboda ya kirkiri abin da ake ce ma NATO ɗin Larabawa daga cikin manufofin shi na zuwa. Kamar yadda suka tattara Turai, ba dukkan Turai ba, akwai EU, akwai NATO. A hankali a hankali, amma yin saboda yaƙin da ake da Rasha, ana so ya zama dukkan ƙasashen EU kamar ma duk sun shiga cikin NATO. Saboda haka zama bambanci tsakanin NATO da EU. To irin wannan grouping ɗin na ƙasashe waɗanda suke za su haɗa makamansu a wuri ɗaya, aka kai ma ɗaya hari an kai ma sauran. To Biden ya je ƙasashen Larabawa ne saboda ya ƙirƙiri irin wannan grouping ɗin tare da ƙasar Isra'ila. A wannan score ɗin bai samu abin da yake so ba, saboda kawukan ƙasashen Larabawa ba a haɗe suke ba. Akwai Syria, akwai Iraq, akwai Lebanon, akwai ma Qatar, akwai Oman, akwai Yemen. Ƙasashen Larabawan da za su yi wannan ɗin ba su da yawa, so bai samu wannan ba. Ya samu ya haɗa alaƙar cinikayya ta kasuwanci ta jiragen sama tsakanin Saudiya da Isra'ila. Har mutane suka fara tunanin, ok, to tun da Isra'ila da Saudi Arabia yanzu jiragen su na zuwa ƙasashen juna, to kila za a iya yin wannan NATO ɗin, sannan kuma kila ma za a iya buɗe ofisoshin jakadanci. Wannan abin da ake a ƙarƙashin ƙasa kila yanzu ya koma kowa yana ganin shi. Wannan ma bai samu ba. Kun gane? Sannan na uku, ya je ne saboda ya roƙe su a kan su haƙo mai fiye da yadda suke haƙowa a yanzu. Saboda manya-manyan ƙasashen duniya waɗanda suke haƙo mai, su Amerikawan da yamma gabaki ɗaya sun sa musu takunkumai: Rasha, Venezuela, Iran. Man da kuke buƙata fa, sai kuka sa takunkumi akan ƙasashen da suka fi kowa fito da man. Da abin ya fara cizon su, sai kuma suka ce a ci gaba dai da sa musu takunkumi. Inda an daga takunkumi da komai ya kare. Kun gane abin da nake nufi? Inda an daga takunkumi akan Russia, an daga takunkumi akan Venezuela, an daga takunkumi akan Iran, akwai matsala mai sai ma ya yawa ko? Suka ce takunkumi ya ci gaba, ku Saudi Arabia ku ci gaba da fitowa da shi.
Ku cike gibi. Sai Saudiya ta ce, to insha Allahu za mu dinga, kun san nawa Rasha take fitowa da shi? Ganga miliyan 10 kowace rana. To an sa takunkumi akan wannan. Aka ce ke Saudi Arabia cike wannan. Sai Saudi Arabia ta ce na farko dai tukuna ba za mu tashi akan matsayinmu ba akan cewa Rasha tana cikin OPEC Plus. Wannan babban kuma baya ne ga America. Rasha ba ta cikin OPEC, to amma da OPEC da Rasha da sauran ƙasashe masu manya-manya masu haƙo bakin gurbataccen bakin mai sun haɗa kansu a kasuwance. To sai Saudiya ta ce wannan haɗin kai na kasuwancin ba zai rusu ba. Da Barkindo, Sanusi Barkindo, kafin ya rasu ya ce matsalar nan za ta warware daga mujarradin an ɗaga takunkumi akan Iran da Venezuela da Rasha. Yana faɗin wannan bai daɗe ba, kwanaki sai ya rasu. Kun lura? To sai Saudiya ta gaya ma America, gaya ma Biden cewa wannan ba zai yiwu ba. Na biyu, mu haƙo mai ganga miliyan 13 mu Saudiya mun yadda za mu haƙo, amma sai 2027. An yi magani? Me yasa? Ba su da capacity ɗin ko da suna so ba za su iya haƙo waɗannan gangunan ba. Sannan kuma ma sun koyi darasi a ma'amalar Afghanistan da America, sun koyi darasi a ma'amalar America da Ukraine, gashi suna kallanta yanzu. Saboda haka suna ganin yanzu kan mu zo mu fara faɗa da Rasha, abin da Rasha ta yi ma Ukraine za ta iya yi mana, kuma America ba za ta yi komai ba. Saboda haka na farko ba zarfiya, ba capacity. Na biyu kuma yanayi na siyasa ya canza, suna gani giri-giri. Sannan na uku suka ce kai, in haka ne ma dama na gaya muku batun rubul, yanzu Saudiya sosai gadan-gadan tana mu'amala da Rasha akan asasin rubul ba akan dola ba, da kuma yen na China ba akan dola ba. Wannan babban ci gaba ne ta ɓangaren Saudiya. To balle ma Qatar. Sannan akan Khashoggi da aka yi ta zagin Biden akan cewa me yasa zaka je Saudiya, kai da ka ce Saudiya ta zama pariah state lokacin da ka zama shugaban kasa ko kafin ma ka zama shugaban kasa, wato ware danni. Sai kuma yanzu ka tashi ka ruga Saudiya. Ba yanzu lokacin a ba su umarni ya wuce ba, shekarun da suka wuce, kamar yadda nake gama Sheikh Zakzaki cewa ya kamata ya gane yanzu ba 2015 ba ne. To haka Saudiya, da Saudiya in ta je tana ba da umarni ne, amma yanzu ta je ne ta roƙa. Kun lura? To sai aka ce me yasa zaka je ƙasar da da ka ce ita ce pariah saboda yarimanta ya kashe mutum a embassy ɗin wata ƙasa, kuma mutumin nan ba Amerika ne, Khashoggi. Sai ya ce na je na gaya mashi, na gan shi gaba da gaba, kuma na gaya mashi cewa mu ba za mu taɓa tashi daga imaninmu da ƙimominmu na 'yancin 'yan adam da kaza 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 da sauransu da sauransu ba. Wannan kaga shirme ne ko? To amma abin da ya fi wannan shine lokacin da wai an ce wai ba zai gaisa da Muhammad bin Salman ba, ba zai musafaha ba, sai dai su bugi dungu da dungu. Kun gane? Ba za a yi musafaha ba, sai me? Sai shurin dungu da dungu, a dunkule damtse, a dunkule hannu, shi ma ya dunkule hannun shi, sai a bugi dunkulallen hannu, dunkulallen hannaye. Wai kaga to ai ba a gaisa ba. To abin da aka nuna mu duniya kenan, dunkulallen hannu ya bugi dunkulallen hannu. To wai sai ce da muka, to amma da aka zauna tare da shi Biden da Muhammad bin Salman din, maimakon Biden ya Muhammad bin Salman lecture akan haƙƙin 'yan adam, sai Muhammad bin Salman ya ma Biden lecture akan haƙƙin 'yan adam. Ya ce me kuke ta magana akan Khashoggi? An kashe Khashoggi, kuma jami'anmu ne na Saudiya suka kashe Khashoggi a Turkiya. Saboda ba zai iya denying ba. Ce to amma waɗannan kurakurai ne waɗanda suna faruwa a ko'ina a cikin ƙasashen duniya, kamar yadda Amerika ta kashe mutane a Abu Ghraib a Iraq.
Kuma daga baya Amerika ta yi bincike abin, ta gane ba daidai ba, ta ɗauki mataki. To mu ma yanzu mun yi bincike akan abin, mun gane ba daidai ba ne, muna ɗauka mataki. Saboda me za ka dame mu? Saboda haka ya dawo hula a hannu, cap in hand, kamar yadda Bature yake bari. Daga Turanci na zo da shi Hausa. Ya dawo kamar yadda ya tafi cap in hand, wato ya je na roƙo, haka ya dawo da hular shi a hannun shi ta roƙo, bai samu komai ba. Wannan kuma zai iya yin tasiri akan zaɓen tsakiyar zango wanda za a yi a America. Kun gane? Kuma dama America din, parliament ɗin America ya yi shekara da shekaru dama baya aiki, saboda ba a samun jam'iyya mai gwamnati ta yi rinjaye a parliament a America. An manta da rabon da a yi wannan. Saboda haka akwai matsaloli ba iyaka a cikin America din wanda yake ba iya warware su saboda tsarin siyasar America din. Wannan kuma ya asali ne daga tsarin mulkin America wanda yanzu shekarar shi 235, kuma an ƙi a canza shi. Wato tsarin mulkin bai dace da wannan lokacin ba. Kun gane? Saboda haka mutane da yawa suke ganin cewa kila za a fara yaƙin basasa a America. Ko da ba fara yaƙin basasa ba, za a fara hayaniyoyi masu haɗarin gasken gaske wa'inda sun kusa su faru a lokacin Trump. Kun gane ne? Wani a taƙaice akan Ukraine da matsalolin da America ta haifar a wurin, da kuma yadda duniya take ganewa, har ƙasashen Larabawa yanzu sun zo suna gane wannan. Sannan ta bayyana wa mutane a cikin duniyar nan akan cewa wanda yake tafiyar da akalar Turai shine America, akan asasin tsarin da aka gado tun bayan yaƙin duniya na biyu. Turai ba ta iya yin komi sai abin da America ta ce. To kuma yanzu America tana kai Turan tana barowa, ba a sani ba ko nan gaba Turai za ta fara bijire ma ita America din, musamman daga abin da yake faruwa a Ukraine. Kun fahimce ni? Wannan a taƙaice kenan, na gama. Kuma ina so in karkara bayanin ga baki ɗaya. Ban sani ba, ba zan shiga ba, ya kamata ya shiga cikin mantuku fahimil Qur'an, amma ban san ko minti 25 zai ishe ni ba. Idan minti 25 bai ishe ni ba, akwai matsala. So gara na tsaya ko? In akwai tambayoyi sai a yi. Na? In akwai tambayoyi sai a yi, tunda tambayoyin su ma suna da amfani. Wata rana muka zo sai ya zama ba mu ɗauki lokaci sosai akan IMN ba, duk da yake ita ce asasi, harbin da ta taimakanta ƙasa a kafa shine asasi. Amma za mu ci gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.